Akwai labarin kuma har yanzu wanda ya tabbata daga labarin Sayyidina Abubakar, wanda shi ma ya kama da hadisin da muka karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ta bayanin Qais bin Abi Hazimin. Qais bin Abi Hazimin an tafi aikin hajji a zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Zamanin Sayyiduna Abubakar an tafi aikin hajji, sai zamanto aka zo aka kawo ƙara ga Sayyiduna Abubakar, ga wata mace hajjat musmitatun, wata mace ta ɗauko aikin hajji, ta zo aikin hajji, amma hajjinta ɗin nan hajji ne wanda an yi shi ba za a yi magana ba, har ta gama aikin hajjinta ba za ta yi magana ba. An yi an yi da ita taƙi, kuma wannan dama tun a jahiliya suna haka, amma zuwan Annabi Muhammad, manzon Allah ya hana. To kuma Annabi ya rasu, saboda haka sai na Abubakar shine shugaba. Da aka zo aka same shi, sai na Abubakar sai ya ce mu je. Sai na Abubakar musamman ya shiga tantin da ita wannan mata take. Da kala Abubakar ala imra'atin min Ahmasa yuqalu laha Zainab, sunan matar Zainab. Sai na Abubakar ya magana da ita, fara'a hala ta kallam, ta ki yin magana gaba ɗaya. Sai ya ce ma laha la ta kallam, me yasa ba za ta yi magana ba? Suka ce ai ta ɗauko hajjin ne da niyyar ba za a yi magana ba. Yanzu kamar misali azumi muke, to akwai wanda kuma azumin da zai yi a zamanin jahiliya tun daga safe har rana ta faɗi ba zai yi magana ba. Ba wai abinci kaɗai ne ba zai ci ba da kuma abin sha, maganar ma ba zai yi ta ba. To wannan ya wuce misali. To ita ma ta yi haji, hajin ba magana. Shine sai na Abubakar ya ce mata fa inna hadha la yahillu, inda ke musulma ce a yanzu, to abin nan da kika yi dai ba halal ba ne. Haza min amalil jahiliya. Wannan a zamanin jahiliya kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad haka mutane suke yi, amma tun da Allah ya kawo manzonsa, manzon Allah ya haramta mutum ya yi aikin haji da a tsarin ba zai yi magana ba har a gama wannan aiki. Kuma wannan abin da kike aikatawa manzon Allah ya riga ya rasu ya haramta shi. Sai na Abubakar yana faɗin haka fa takallama, sai ta buɗe baki ta yi magana. Kaga shugabanni waɗanda ke ƙoƙarin su tseratar da aƙidar mabiya ba ma rayuwarsu ba. Sai ta ce man anta, waye kai? Ƙala sai na Abubakar ya ce imru'un min almuhajirina, ina cikin almuhajiruna, ina cikin almuhajiruna. Sai na Abubakar bai ce mata ni ne a halifar manzon Allah ba. Sai na Abubakar bai faɗa ba. Kai ne wa? Sai ya ce ina cikin almuhajiruna. Sai ta ce ayyul muhajirina, ai muhajirai daban-daban ne, wani sashi na almuhajiruna? Sai na Abubakar ya ce min Quraishin, ina cikin sashin Quraishawa. Sai ta ce min ayyi Quraishin an ta aiko Quraishawan ma ɗaki ɗaki ne, wani zaure ka fito? Kala sai na Abubakar ya ce innaki la sa'ulun, wallahi kin fiye tambaya. Ana Abubakar. Ya ce mata ni ne Abubakar. Kaga har yanzu dai bai ce ni ne shugaba ba, ni ne Abubakar. Sai ta ce ma baqa'una ala hadha al-amr salih alladhi ja'a Allahu bihi ba'da al-jahiliyya. Wato ta riga ta gane sayyidina Abubakar shine halifar manzon Allah, ta gane. Sai ta ce to ni tambayar da zan maka, irin wannan daɗi na mulki da muke ji bayan rayuwar azaba da muka fuskanta a zamanin jahiliyya, meye sharaɗin tabbatar mu akan wannan daɗin? Muna jin daɗin wannan addini tun da manzon Allah ya zo ya tafi, muna jin daɗin rayuwa, abubuwa sun canza. Sai ta ce to amma na sani ba zai dawwama ba. Meye sharaɗin dawwamar tashi? Meye sharaɗin dawwamar mu ci gaba muna jin daɗin nan? Shine sannan Abubakar sai ya ce mata baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Za ku tabbata kuna jin daɗin rayuwa idan shugabanninku sun tabbata akan gaskiya. Wannan shi ne. Idan shugabanninku ba su kan gaskiya, to maganar zaman lafiya ya ƙare.
Kaga kenan ka ce wai ana naɗa matalaka shugaba mai hali irin nasa, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah, ba gaskiya ba ne. Abinda sai na Abubakar ya faɗa, ana jin daɗi idan shugaba ya zama na ƙwarai, ana shiga bala'i idan shugaba ya zama to na banza. Wannan shine bayanin sayyidina Abubakar, kuma ya dace da nassi na Alƙur'ani. Baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Shine sai ta tambaya, to mala a'imma, suwaye a'imma kake faɗa, suwaye shugabanni waɗanda in sun tabbata akan gaskiya sai a ji daɗin rayuwa? Sayyidina Abubakar ya ce, amma kana liqaumiki ru'usun, shin a unguwanku babu shugabanni wa asharafun da manyan mutane, ya amurunahum, waɗanda suke ba da umarni, fatuti'unahum, kuke ɗaukan umarnin? Kaga hatta ma shugabancin sai da sayyidina Abubakar ya fassara shi, shugabancin ma sai da sayyidina Abubakar ya fassara shi. Waye shugaba? Shine wanda zai ba da umarni a ɗauka. To wannan shine mutumin da in ya gyaru ƙasa ta gyaru. Qalat bala, ta ce muna da su. Kala sai ya ce fahum ulaika ala nasi. Duk wanda aka ce yana ba da umarni ga mutane, wannan yana da tasiri ga zaman lafiyarsu. Idan na ƙwarai ne, to za ka samu an samu ci gaba. Idan na banza ne, to babu shakka za a samu fitina. Wanda wannan shine abin da Alkur'ani ya tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalai da yawa. Waɗannan misalai suna nuna mana haɗari, haɗari, haɗari da ke tare da shugabanci. Yana da girman haɗari. Daga cikin misalansa akwai mutumin da aka yi shi a zamanin jahiliya, ana kiransa Amru bin Luhayyin. Amru bin Luhayyin ya zama shugaba a garin Makka. Yaushe ne ya zama shugaba a garin Makka? Tun lokacin da Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam daga doron ƙasa. Wato shi Annabi Isa yana yankin Filistin. Malaman tarihi suka kimanta shekarar. Wato wannan mai mulki a garin Makka ɗin, Amr bin Luhayyin, yana mulki a garin Makka a daidai lokacin da Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Su kaga kenan tsakaninsa da manzon Allah an samu shekaru sun fi 500. Tsakaninsa da manzon Allah ya taɓa shugabanci a garin Makka. Kafin ya zama shugaba, mutane ba su da wani addini banda addinin Musulunci, halayensu ma tarbiyya ce ta Annabi Ismail. Amma da wannan shugaban ya hau mulki, shine ya dinga cicciɓo gumaka yana kawowa garin Makka. Duk wani babban gunki da ka ji labari Makka tana da shi, shi ya cicciɓo shi daga wata ƙasa ko ya sayo ko ya sa aka sassaƙa, aka zo aka kafa wa mutanen Makka suka kama bautan shi. Shine manzon Allah yake cewa ya gan shi a wuta. Manzon Allah yake cewa ya ga wannan mai mulkin a gidan wuta. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya zo ta hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce ra'aitu Amr ibn Amir al-Khuzai yajurru qusbahu fi nari. Manzon Allah ya ce na ga Amr bin Luhayyin yana jan hanjinsa a cikin wuta. Me dalili? Saboda da ƙasar Makka zaman ta lafiya, aƙidar ta lafiya, da ya hau mulki ya yi sababin canza al'adu da addinin mutanen Makka, ya kawo musu gumaka. Saboda haka sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Shekara ta fi 500 tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sai bayan rasuwarsa da shekara 500 da 'yan kai, saboda ya yi zamani da Annabi Isa alaihi salam, shi wannan mai mulkin. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, inna awwala man sayyaba sawa'iba wa abada al-asnama Abu Khuza'a Amr bin Amir, wa inni ra'aytuhu yajurru am'a'ahu fi an-nari. Manzon Allah ya ce mutumin da ya fara rikitar da al'amuran Makka shine wannan mai mulkin. Manzon Allah ya ce kuma na gan shi, Allah ya nuna min, saboda a lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i, Allah ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta, har ma waɗanda suke cikin wuta ɗin. Allah ka tsare mu. Wanda ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda shine yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 677. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah ya ce awwalu man gayyara dinil dini Ibrahim Amr bin Luhayy, farkon wanda ya jirkita addinin Annabi Ibrahim.
Saboda Larabawa jikokin Annabi Ibrahim ne. Larabawa al-musta'araba waɗanda ke zama Makka, Annabi Ibrahim ya bar ɗansa Annabi Ismail, wanda Annabi Muhammad yana daga cikin jikokinsa. Ƙurashawa suna daga zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. To asali Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suka gina Ka'aba, sun roƙi Allah ya tsare wannan Ka'aba, kuma suka yi ta karantar da mutane aƙida. Bayan tafiyar Annabi Ismail, zuriyarsa suna kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah ya ce sai da wannan sarkin ya zo, sai da wannan sarki ya zo, Amr bin Luhayy bin Qama'ata Abu Khuza'a, awwalu man gayyara dina Ibrahim, shine farkon wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To saboda haka sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Labarinsa ya inganta, hadisai suna da yawa. Akwai a Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 2580, akwai a Sahihu Muslim hadisi na 2856, da Sahihul Jami'i hadisi na 3470. Wato Alkur'ani da hadisai na manzon Allah suna ɗauke da bayani akan Allah yana kama shugaba ta dalilin ɓatar mabiyinsa. Allah ka tsare mu. To sai na biyu, suwaye shugabanni na biyu? Su ne malamai. Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Shatibi. Al'imamu Shatibi shekararsa 653 rabonsa da duniya, yana Kitabul Itisam. Saboda haka yasa Sayyidina Abubakar yake gaya ma ita wannan mata, yana cewa: amma kana liqaumiki ru'usun wa ashrafun ya'murunahum fayuti'unahum. Ai malami yana karantarwa, yana ba da umarni, ana ɗauka. Saboda haka shi ma malami yana ƙarƙashin shugabanni, yana tare da shugabanni. Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Shatibi a littafinsa Kitabul Itisam, mujallar na farko, shafi na 337. Wato wannan yasa kamar da muka faɗa a baya, al'imamu Muslim ya yi wata hikima, ya kawo hadisai iri biyu a babi ɗaya. Na farko ya shafi shugabanni. Na farko, hadisi na farko ya shafi shugabanni, shine hadisin Abu Huraira wanda Annabi ya ce man da'a ila huda. Saboda shi shugaba kira yake, shugaba yana kira ne. To sai Allah Annabi ya yi bayani a kai. To akwai hadisi na biyu wanda ya zo a wannan babin har yanzu, babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a wa man da'a ila huda aw dalala. Saboda kashi biyu ne, shugabanci yana zama ta hanyoyi guda biyu: shugaba ya ba da umarni, ko kuma a samu shugaba wanda ake koyi da shi. Shugaban da ake koyi da shi malami ne. Wato wannan sai ya zo ta hadisin Jarir bin Abdullahi al-Bajali, shine hadisi na 1017 a Sahihu Muslim. Manzon Allah sai ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. Kaga a hadisin Abu Huraira manzon Allah ya ce man da'a ila huda a wancan hadisi, amma a nan fa man sanna fil Islami sunnatan hasana. Saboda haka shi malami ɗabi'arsa kurum ana koyi da ita, ɗabi'arsa ana koyi da ita. Saboda haka yasa malami ba sai ya buɗe baki ya kira ba. Idan malami yana da muguwar ɗabi'a, to jama'ar da suka ɓata a dalilinsa ana rubuta mishi zunuban adadinsu. Wannan shine ya zo ta hadisin manzon Allah. Saboda in ka lura, ai babu wanda ake ƙoƙarin kwaikwayonsa kamar malami. Shi yasa manzon Allah ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mislu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, wanda ya bar mummunan abun koyi, fa umila biha ba'dahu, bayan ya mutu aka ci gaba da yin aiki da wannan abin. Za ka samu ba mamaki bai taɓa kiran mutane ba, amma an ga yana yi. Za a ce tunda malam wane yana kaza, ai abu ne mai kyau. Inda ba shi da kyau da ba zai yi ba. To Allah Maɗaukaki ya ce idan aka yi aiki da wannan abin mummuna, kutiba alaihi mislu wizri man amila biha, za a ƙirga mutanen da suka yi kwaikwayonsa A rubuta zunubi adadinsu. Wala yanqusu min awzarihim shay'un, kuma ba wai za a rage wani abu ne na zunubinsu ba. Al-Imam Shatibi a littafin Al-I'tisam yayi magana akan hadarin mutane biyu, hadarin shugaba ga al'umma da kuma hadarin mugun malami ga al'umma. Kowannensu makoma ɗaya ne Allah ya tsara mai a kiyama. Fa amma izharuha fil mujtami'ati mimman yuqtada bihi, ya ce don haka yasa malami dole ya mai da hankali ta shigarsa da tafiyarsa da maganarsa da ɗabi'unsa. Idan ya yi wani abu, idan yana da masoya, mimman yuhsinu bihi dhanna, dan akwai mabiya waɗanda suke kyautata zato gare shi. Saboda haka da sun ga malami ya yi abu, to nan da nan sun ɗauka. Idan wannan abin da ya aikata ba mai kyau ba ne, shine manzon Allah ya ce ba shi da uzuri, matuƙar an yi koyi da shi sai an ƙirga adadin mutanen da suka halaka a dalilin shi. Fa innal awamma atba'u kulli na'iqin, saboda su mabiya da yake ba su da karatu, mabiya idan aka samu wani babban malami ya aikata wani abu, mabiyan nan sai su ga cewa wannan malamin fa abin da ya aikata daidai ne. Saboda haka inda malamin zai fito ya ce musu ya fi manzon Allah, sai su ce gaskiya ne. Don soyayya babu abin da ba ta ginawa. Shine yake cewa to don haka haɗarin malami da haɗarin shugaba suna babi guda. Fakadhalika albid'atu idza azharaha al-alim al-muqtada bihi. Don haka yasa idan malami ya bayyana bid'a, la mahala fa innaha fi madannati taqarrub fi dhanni al-jahili. Shi jahili gani yake wannan bid'ar da malami ya aikata tana daga cikin wasu hanyoyin kusantar Allah. Saboda haka idan malamin ya mutu bai hana ba, to wannan bid'a ta tabbata kenan har tashin kiyama, sai dai ikon Allah. Don haka yasa hadarin malami bai gaza hadari na shugaba ba, sai dai ma yafi. Wannan dalilin yasa Allah madaukake ya sanya makomarsu ta zamanto guda, makomarsu ta zamanto guda. Wato al-Imam Shatibi sai ba da wani misali game da hadarin malami game da tarihin Banu Isra'ila. Wannan misalin ya zo ta labarin Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce inna rajulan min bani Isra'ila ibtada bid'atan. An taɓa samun wani malami a can kafin bayyanar manzon Allah, zamanin da zamanin Banu Isra'ila. Wannan malami ya aikata bid'a, fada an nasa ilaiha, sai kira mutane ce ku zo, wannan wata hanya ce ta kusantar Allah. Bai nuna musu bid'a ba ce. Fattubi'a, aka yi ta bin shi, jama'a suka yi ta binsa, wannan bid'a sai ta karɓu sosai zamanin Banu Isra'ila. To walamma wa annahu lamma Arafa zambahu, ana nan ana nan sai Allah ya nufe shi da shiriwa, shi malamin sai ya gane wannan abin da ya kirkiro fa ba alkhairi ba ne, bid'a ce. Ya rasa ya za a yi ya tuba, tunda shi ya gane, kuma ga mutane sun karɓi wannan bid'a, ya zai yi? Shine Al-Hasan al-Basri ya ce fa'amada ila tarquwatihi fa naqabaha, ya ce bari zai yi wani abin da Allah zai tausaya mishi. Sai ya ɗauki ƙusa sai ya huda maƙogoronsa, ya huda maƙogoron huji guda biyu, ta dama da hagu. Fa adkhala fiha halqa, sai ya kawo zobe, babban zobe, sai ya zura ta wannan rami, ya ratsa ainihin makogoronsa, ga zoben a waje. Sun maja'ala fiha silsila, sai ya kawo sarƙa sai ya ɗaura jikin wannan zoben. Sun ma'ausaka fi shajaratin, sai ya tafi bayan gari ƙungurmin daji, sai ya ɗaura wannan sarƙa a jikin bishiya. Sannan sai ya faɗi a ƙasa, fa ya ji'alu ya biki wa ya ujju ila rabbihi, yana ta kuka yana kururuwa yana cewa Allah ka yafe min, Allah ka yafe min, ba zan koma gida ba sai ka gafarta mini. Ya gwammaci ya mutu a wannan dajin akan ya koma gida bai samu gafaran Allah ba. Shine sai Allah ya yi wahayi zuwa ga wani annabi, tunda wannan mutumin ba annabin Allah ba ne. Sai Allah ya yi wahayi ga wani annabi wanda yana garin, ya ce ga wani bawa na daga cikin malamanku ya tafi daji, yana waje kaza da kaza, yana waje kaza da kaza, je ka gan shi.
Sai wannan annabin ya taho, sai ya ga wannan malamin a wannan ƙungurmin daji, ga ashina a gindin bishiya, ga sarƙa a wuyarsa. Ya ce ba zai bar wannan gurin ba sai dai Allah ya gafarta masa ko ya mutu a haka. Sai da annabin ya taho ya gan shi, ya ce, Allah, to gashi na gan shi. Sai Allah ya ce, ka ce masa Allah taubata lahu, ba zan yafe mishi ba. Abinda nake nufi da ba zan yafe mishi ba, kad gafara Allahu lahu zamba alladhi asaba. Kai naka laifin da kake cewa in gafarta ma na yafe, amma abin da kake neman gafara waɗanda ka ɓatar ne, to ta ya za a yi in gafarta maka laifin waɗanda ka ɓatar? Fa kaifa biman dalla fasara min ahlin nari, ina ga waɗanda sun riga sun mutu suna aikata wannan bid'a kuma sun shiga wuta. Ya za a yi in gafarta maka batar da mutane da kai? Wannan duk yana cikin bayanin al-Imam Shatibi wanda ya kawo shi a Kitabul I'tisam, inda yake bayyana haɗarin malami da kuma shugaba, don kowannensu tsarin azabar da Allah zai musu iri guda ne. Saboda haka yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda da tubar mugun malami ba sai ya haramta wannan abin. Wato idan mugun malami ya dasa mutane akan wata ɗabi'a dan ya nemi gafaran Allah shi kadai, aikin banza yake. Sai ya fito ya gaya ma duniya, na yi laifi, abin da na yin nan ƙarya ne, ko dai a rubuce ko ya dinga wa'azi har Allah ya karɓi ransa. Saboda haka in ka dubi malaman sunna na farko waɗanda sun aikata wasu ayyuka, manyan malamai ne, daga baya Allah ya nufe su da shiryuwa, zaka ga sun yi ƙoƙari sun yi littafi. Kamar misali al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari, ɗariƙar al-Ash'ariyya shi ya ƙirƙiro ta, amma abin mamaki kafin ya mutu Allah ya nufe shi da tuba. Saboda haka sai ya rubuta littafi yana wanke kansa, yana ƙaryata waɗannan aƙidoji na ɗariƙa ta al-Ash'ariyya, wanda har yanzu akwai malaman al'ashariya waɗanda suke ganin tubar ba gaskiya ba ce, amma haka ne, saboda ya rubuta littafai ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ko ba shi kaɗai ba ne. Malaman sunna manya waɗanda da farko sun kira mutane zuwa ga ɓata, daga baya Allah ya shirye su, zaka ga sun yi rubutu sun tabbatar da tubansu, saboda su sanar da duniya ko da dai ba a bar wannan ɗariƙar ba, to sun dai barrantar da kawunansu a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana aƙida.